Daga wata tafiya ko daga Makka ya da yana karanta wannan.
Babun fi dhahaya.
Wannan babi ne a cikin layya.
Wal
Da kuma hukuncin yanke-yanke.
Wal aqiqati.
Da hukuncin aƙiƙa. Bahaushe yana cewa hakika.
Wasaidi.
Da hukuncin yin farauta. Waɗanda suke yan farauta ne a nan za su yi karatu. Farauta halacce babi ne da ita na musamman. Su masu dawa ba mutanen banza ba ne. Jarumai Allah yake fitarwa a cikin halitta wanda ba sa jin tsoro su shiga daji suna farauta. Kuma duk garuruwan da kake gani sun kafu ko a ƙasar Hausa ko a ina, galibi duk a kashi 100 kashi 95 garuruwan da duk suka kafa suka zama shahurai yan farauta ne suka kafa su. Kuma yan farauta ma maharba a da gida, a da gida alaga wata mala ma yan farauta ma maharba. Ka lissafa ka bincike masu da duk galibin garin da ya kafa ya shuhura, to jarumai ne zai kafa garin yan farauta. Nan dai Kano mafarauta ne zai gabata wanda suke jikin dutsen Dala. So Bauchi kuma dama sunan garin Bauchi, har yanzu ba a canja sunan Bauchi ba. Daga Bauchi ne maharbi. Ba wani magana a gaya ma dalili ma Kano abin kamar zai ɓuya, amma ita Bauchi sunan Baushe ne, daga Baushe aka samu Bauchi. Saboda Fulatani shi ba zai ce wato Baushe ba, Bauchi. Je.
Wal khitan.
Kai da hukuncin kaciya a cikin karatun nan ma, yanda ake kaciya da hukuncin yanda ake da wace shekara ake, duk za a kama.
Wa ma yahrumu min al at'imati.
Da ma abin da yake haramtuwa a ci shi na daga abinci.
Wal ashribati.
Da kuma abin sha.
Wal udhiyatu sunnatun wajibatun.
Layya sunna ce wajiba in kana da dama. In dai ka mallaki abin yanka, to ranar sallah so Allah yake ga zubar da jini, amma kai dan Allah.
Ala man istata'a.
Yau ka gani ba alama ne sada'a, amma fa ga wanda ya sami iko, kada mutum ya je ya ci bashin da ya san bashi da gurin biya. Amma idan mutum yana da kadara zaunanniya kuma kawai saɓani aka samu, to ya halatta ya ci bashi ya layya bayan sallah ya biya.
Wa aqallu ma yujzi'u fiha min al-asnani.
Daga shekarun dabbobi abin da yake mafi karanci a ciki.
Aljaz'u.
Shekararre.
Min ad-dani.
In a rago, in a sigar tinkiya da akuya ne, a samu ɗan shekara. Akwai ƙauli in rago ne za a iya yi da ɗan wata 10 har zuwa ɗan wata 6, amma ɗan akuya kam shi da uwarsa sai sun shekara, sai sun shekara.
Wa huwa ibn sanatin.
Shine ka gani ya fasara ma ya ce ɗan shekara guda a ɓangaren raguna da awakai, amma akwai wannan ƙauli na ɓangaren rago.
Wa qila.
An ce
Ibnu thamaniyati ashhurin.
Ɗan wata 8, daga nan har a zo wata 6 in rago ne, amma ba ɗan akuya sai bai shekararre.
Wa qila.
An ce A'a, ɗan wata 10.
Ibnu 10 ashhurin.
Kaga wancan wata 6 akwai rauni. Daga shekara dai zuwa wata 10 shine mafi ƙasa. In an yi ƙasa ya tsaya iya wata 8. Kaga an ba da zaɓi uku. In a rago ne, wata 12, wata 10, wata 8. Ƙaulin wata 6 yana da rauni.
Wa thaniyu min al-ma'zi.
To riƙaƙƙe daga ɗan akuya shine ma'az. Allah ji kan wani bawan Allah. Shi an gaya masa sunansa Mu'azu. Shi kuma ɗan akuya sunansa Ma'azu. Shi Ma'azu ai mai zal ne kuma an ja. An likafa an mata alif baki. Wannan kuma ma'az in ka duba mimin ne da an likafa da zaira. Amma yanzu Malam Ma'az ce kai ba suna na ba. Shi ya ɗan ji larabcin da shi yake ma ɗan Mu'azu daban, ma'azu wannan ma'azu sai dai mutum bai san bakin larabci ba. Wannan ma'az shine ɗan akuya, amma wannan mu'azu ba akwai sabon annabi ba, Mu'azu bin Jabal, amma ba gaira ba dalili hakiki ce da gangan saboda karatun sa dan ƙarami ne ce shi wallahi in dai an ci shi dan akuya ake kiransa, a daina ce masa dan akuya. To ma'az mu je.
Ga rubutun nan.
Wa huwa ma awfa sanatan.
Dan akuya ne har uwarsa sai sun shiga shekara.
Wa dakhala fi
Sai sun shiga ta biyu mama, sai sun shiga ta biyu.
Wala yujzi'u fi dhahaya min al-ma'az.
Alayya a akuya baya inganta.
Wal baqari.
Ko saniya.
Wal ibli.
Ko raƙuma.
Illa thaniyu.
Sai wato in dai sai dan wato riƙaƙƙe wanda ya shekaran nan. Shi wancan ma ba shekara ɗaya ba. Eh, sani ɗin riƙaƙƙe ake nufi wanda ya yi fira. Ana kiransa ne maba da fira saboda ya yi famfara, shine sani ɗin fa.
والثني من البقر.
To wai wanne ne wanda ya famfara a cikin shanu? Mu ji shekarun yanzu da ake ɗauko ɗan dalo. Billahi lazi ɗan dalo suke ɗaukowa, ba mun lissafa su ba yanzu a cikin zakka da magana zuwa umara da maimaita umara da yawa da haji. Duk ba mun yi tafsirin nan ba yanzu ne. To wanda ya san shari'a da aka yi wannan abu kawai da gani ya san iskanci kake. Ba addini kake ba. Ka ɗauko ɗan dalo. Idan zai na shan nonon uwarsa ka zo ka ce ka yi layadi. Kuma matsala zai gasa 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 sai nai tana da bosho. Bosho dai wannan mai dan wasan Hausa mai comedy shine fa je ce wani dirkeken sa a kwamedin sa, ya ce wannan in za rin sallah a bashi wiwi a hura shi ya sha sosai, ya ce ka aka min shi da dare ku ba da sassa ba, bari sai irin 12 rana ko 11 kowa ya tashi an yanka a can, sai a kun ice kun batan kai ma in kun to ku batan kai ina za a je gaza gaza. Kaga karatu yake isarwa, wannan karatun yake isarwa sako ne. Can gasa gasa nan gasa, wato sai da ka koma an wanda zaka ji kaman gasa, ba wai gasa ba, fassara da gasa wane yayi ni ma fa dole sai na ce sa na yanka kai ka dan akuya mai abu lada in la to mu je dai mu ji yanda aka yi ma.
والثني من البقر.
Shine riƙaƙƙe wanda ya kai matsayi na farko, matakin farko. Bari mu fassara shi ma da yanda za a gane. Matakin farko daga jinsin saniya.
Ma dakala fi sanati rabi'ati.
Wanda aka tabbata ya gama shekara 3 tabbas ya shiga ta huɗu. Ka gaya min wannan ɗan dala wani bai shekara ba.
Wani bai shekara ba.
To sai ya cika shekara 3 daidai, ya jiyo ya sa kafarsa a cikin ta huɗu, shine saniya. In bashara za ka bi, ya gama uku ya dan shigo ta huɗu. Eh, a saniya ba.
Shine mafi ƙarancin wanda za a
Na gaya maka ai.
Ai gaba.
Ka biyo ka bi yanzu wanda aka ce in ka samo dan shekara 7 ai kaga kana ma kenan. Inda ake tantamar can ya kai shekara 3, in ma shekara 3 ne cif cif bai ba kai ba. Kaga a nan na farko dai ana da buƙatar malaman noma, malaman gona, malaman dabbobi ko kuma yan fillo wanda su da gani sun san wannan zai kai shekara kaza. A lissafi ah to bature ne kai wannan musulunci ne. Yanzu wanda suke agric science na noman dabbobi kai wannan za su ce kaza yar wata kaza ga abin da za a bata, yar wata kaza in ta kai wata kaza, in ta kai kaza tana kwai, daga nan ta gama. Lissafi ne. Su ma waɗannan Allah ke nuna maka da manzon Allah lissafi ne. Sannan ka dalo. Na'am.
والثني من الإبل.
To in araƙumi ne fa mafi ƙarancin shekarunsa alayya, shi zan fasara ma kawai ka gane. Araƙumi
ابن 6 سنين.
Sai ya kai shekara 6. Sai ɗan shekara 6. Littafin da yake mashahuri a mazhaban nan tamu ta malikiya, kuma ko ba mazhaba kake ba duk inda kaje ka je ka gano wannan.
Kowa ya yarda da shi.
Eh, risala ce. Iyakaci dai a wancan labarin shekarun ka ce wani zai ce to dan shekara 2 ne ko kaza kaza, amma baka isa ka ce to wanda ake yanka yanzu so a shanu ba su kai shekara 1 ba. Duk sabanin mutum dan shekara 3 zuwa 4 saniya, dan shekara 6 cikakke. Yanzu ina za ka gane ma ka gane wani dan shekara 6 ne.
Wa fuhulu dha'ani fi dhahaya afdalu.
To shikenan ya fa gaya maka.
Rago ɗan shekara nawa ne mafi ƙaranci a karatunmu na yau?
Shekara
8, dan shida ba a kawali ba ne. 8 rago. Ɓangaren saniya, ɓangaren ɗan akuya shekara 1. Wannan wata muke nufi, wannan shekara. Saniya, raƙumi shi bai ce ya shekara ta 7 ba. Lokacin ne ba gobe fa wannan karatun zai aiki.
وفحول الدأن في الضحايا أفضل من خصيانها.
Wannan kuma malam ya koma. Ita layya ta kasu kaso, matakanta 12 ne, matakanta 12 ne. Ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, 12. Rago wanda ba fiɗeye ba, fiɗiyayye tinkiya. Number one, two, three. Ƙarshen su dai nan raƙuma ne, ba fiɗiyayye ba, fiɗiyayye raƙuma. Wannan shine mai namba high, rago ƙololuwa. Ɗan wata 8 ɗin can ya fi raƙumi ɗan shekara 10. Aka ƙara ma ragon can ɗan wata 8 ya fi raƙumi ɗan shekara 10. Ragon can na 200,000 in haka ne ya fi bajim, ya fi amale na miliyan 12. Amma fa a wajen lada na ci. Yau a wajen lada na ci. Saboda yanzu nan zuciya sai ta juya, to an haka ne malam, a sai da raƙumin ma a siyo ragunan ma yan 300,000 uku ba yanzu na fi su, to in ga haka shi kenan. Amma idan a wajen hadaya ne wanda muka baro yanzu a cikin aikin haji, to ta nan ake faɗa. Eh, a wajen hadaya ɗin da za a kai maka, to nan ne kai rago sai ka ja baya, nama ake ne. Amma a tsantsar lada shine abin da idan mutum yana da wadata zai yanka shanu kaman 10, raƙuma 10 zai soke, to kada ya manta sai ko da rago guda ɗaya ne saboda neman falala, waɗancan kuma ya dan nan taimakon nama. Ya halatta wannan, dai ana yin wannan. Ita shari'a kurin ake bi, abin da aka ce ka zo da shi shine kawai abin neman. To ya aka ce in ka kashe ta tabara ka biya rago ko sani ko akuya ko ɗan akuya, ai sha da aka ce ana magana har rago. Ta tabara ta kai ragon ne, ga ƙololuwar ragon, amma yanzu kuma ta tabara ta harami ta kamo shi a daraja. Kaga shari'a saɓanin hankali da Bahaushe ya faɗa haka abin yake har abada, ba hankali ba ne. Amma ba hana mutane su sai manya-manyan dabbobi don taimakawa talakawa ba, amma su sani wajen falalar da ya kamanta da rago ko ka manta da tinkiya, kar ka manta da rago, kar ka manta da tinkiya a wajen neman falalar nan da yawan lada. Je.
وفحول الدأن في الضحايا أفضل من خصيانها.
Riƙaƙƙen rago wanda yake mai ba dandakakke ba ya fi dandakakken ragon. Ai mun gama muku wannan lissafin, sai dai ku ji bayani kuma yanzu. Shine fa'idar karatun. Mu je karatu.
وخصيانها أفضل من إناثها.
Fiɗiyayye na rago ya fi tinkiya.
وإناثها أفضل من ذكور المعز.
Tinkiya ta fi riƙaƙƙen ɗan taure daraja a wurin layya.
ومن إناثها.
Kuma shi tauran kuma ya fi matarsa, ya fi fiɗiyayyensa, fiɗiyayyen ya fi matarsa akuyar. Shi ne can tinke ya ce har ta fi matar, to an fi mijin wanda ba fiɗe ba, ai ta fi wanda aka fiɗe kuma ta fi ma akuya.
وفحول المعز أفضل من إناثها.
Shi ne ai karo da karo ɗan taure na akuya ya fi matar.
وإناث المعز أفضل من الإبل.
To akuya in dai ta kai wajen shekara 1, ko kana bin ta goye ɗaya tana ta fi raƙumin nan. Kai ba shari'a ba za ka yi da wannan. A yanzu mutum ba makaranta ke zuwa ba, akuya ta saɓace da wani abin ta a guje daga an to da wani ƙaton amale.
Ya ce a kai mai ga amala, ce to wannan akuya ta fi wannan amala. Ya ce kamar yaya? Sai ku yi ta musu. Ya ce a wajen shari'a ta falala yanka, na ce ba kuɗi ba, amma ka san kuɗi ne ba haka ba ne. Eh, nan ya ce wato inasul ma'azi ko ta matar akuya a fadalu, inda ya falala ce fa Allah da manzo Allah ta bi minal ibli, daga amala komai girmansa, wal baƙari ta mafi saniya komai girmansa.
في الضحايا.
In dai alayyafa muke ma magana.
وأما في الهدايا.
Amma a hadaya kuwa, ai can nama aka ce kai mutanen Makka.
فالإبل أفضل.
Kai ma ka san raƙumi ya fi.
ثم البقر.
Sannan saniya.
ثم الضأن.
Sannan a zo tumaki.
ثم المعز.
Waccan akuya da kake gani ita su zo a layin baya. To yanzu kaga hankali ai zai da wannan. Shi hankali a nan ya gamsu dalla dalla, ci ga gaskiya ne nan, to can ma gaskiya ne.
ولا يجوز في شيء من ذلك أوراء.
Aura'u mai ido ɗaya, ido ɗayan da baya gani, in kai ba layya kai ba, mai kyau ake kaiwa Allah. Aura'u mai ido ɗaya, to wani ce mai ido ɗaya, to sai ya ce to kai da zaka yi da makauniya ya ke ne? Ce ai ni tun da na fasa, kai ma da zaka yi da mai ido ɗaya an ce ma bata yi ba, ai ba mai maganar mai makauniya.
ولا مريضة.
Ko mara lafiya wadda rashin lafiyar da ba wato ba za ta tashi ba kuma ba ta warke ba. Shi abin da ake nufi, kada mutum ya wa Allah dabara. Ana ba dan san ba ku bari sai laye ta zo kawai ayi, to ba a so yawa.
ولا الأرجاء.
Ko gurguwa.
البين.
Albayyinu, wadda take gurguwar bayyananniya, dala'uha, wanda gajiya wata ko kashin ya bayyana.
ولا الأجفاء.
Ko kanjamammiya. An ce can in gurgu ne rago ko ɗan akuya ko waye, idan gurguntakar da za a sa shi a cikin dabbobi a koro shi a guje ya sha da su gaba ɗaya, bai tsaya an kama shi ba, to a yi laye da shi in dai gurgunta shi. To kaga ashe kenan gurguntar ba gajiyayya ba ce wadda za ta yi, amma in sun tsere masa.
An bashi a baya.
Eh, na'am. Walal ajfa'u, ba a yi da kanjamammiya. Eh, ba a yi da kanjamammiya. Mutum kawai ya samu ramamman rago ko ramamman dan akuya, ya ce da Allah ku ƙyale shi, layya ta zo. A to ba a so. Ka baiwa Allah mai kyau.
التي لا شهم فيها.
Wadda babu kitse a jikinta.
ويتقى فيها العيب كله.
Ana nisanta duk wasu aibi, shine yuttaqa mabani lil majhul ne ga naibul fa'il din. Wa yuttaqal aibu fiha, duk wani abin da za a ce aibi ne a dabban layya, tun daga ta farko lamba 12 har zuwa ta lamba 1, duk an nisanci aibu. To haka ma ita ma a hadaya din.
كله.
Dukkan aibi.
ولا المشقوقة الأذن.
Ba a yi da mai tsagaggen kunne, in dai kunnen an ci ɗaya cikin ukunsa. In dai kunnen an ci ɗaya cikin ukun tsagar, to ba za a yi layya da ita ba.
Ya ci.
Eh, ɗaya cikin uku. Eh.
إلا أن يكون يسيرا.
Sai in ɗan kaɗan ne tsagar. Bai kai silisi ba.
وكذلك القدع.
Haka nan yankakkiyar jela, in dai jelar rago da tinkiya ɗin, shi damar raƙumi guntuwa ce tasa da ɗan akuya, amma da rago da saniya suna doguwar jela, da rago da sa da matan su suna doguwar jela. To nan ma dai wancan misalin ne, in bai kai ɗaya cikin uku ba a yi.
ومكسورة القرن.
Mai karyayyen ƙaho ma ba a yin layya da ita, amma in yana jini bai warkewa. Shi ne karatun da aka yi mana duk muna ‘yan yara. Eh, yanzu ma muna yara.
إن كان يدمي.
In yana jini.
فلا يجوز.
Baya halatta.
وإن لم يدمي.
Idan baya jinin.
فذلك جائز.
Ba komai inda ya karyewa ƙaho ce.
وليل الرجل ذبح أضحيته بيده.
Lallai mutum yanka layyarsa da kansa, kaka kira wani, amma idan ka kira wani don girmamawa an yi haka ba laifi. Eh, ba laifi, amma dai an fi son kai ka yanka da hannunka.
Ko mace ce ko tace za ta yanka da hannunta, dai ba matsoraciya ba ce, wata ta yanka da hannunta. Ai mata ba sa yanka. Wa ya gaya ma mata ba sa yanka? Wa ya gaya maka? Ai in suna da ciki sa yanka. Duk ma nan kitabun ra'asi ne, zo ka ji karatu. Eh.
بعد ذبح الإمام.
Bayan yankan sarki ko limamin da ka bi sallah.
أو نحره.
In kuma ba shi da abin yankawa ɗin shi kenan, ko sokewar da ya yi.
يوم النحر.
Ranar sallah gobe kenan.
ضحوة.
Da hantsi yake, in kai da asuba ba ta yi ba. Eh, in kai da asuba saboda ai maza a gyara kana da uzuri ba ta yi ba, in dai a ranar farko ne.
Kuma an fito da asuba a gana birgewa zai mutu.
Eh, ku je zabga masa ba an jima a fito a fede. Eh, malam Awali da lissafi kake. Malam faqihu. Eh, ai kai wanda shi kaji yanda aka yi.
ومن ذبح قبل أن يذبح الإمام.
Duk wanda ya yanka kafin limaminsa na sallah, yanzu shine kawai za a fassara mutane. Eh, kafin limaminsa na sallah yanka, ko kuma kafin a tabbatar ba shi da abin yankan, an idar da sallah ba shi da abin yanka, kowa je yanka, lokaci yayi.
أو ينحر.
Wanda bai je idi ba, bai bi kowa ba, to ya zaɓi limamin da yake gani shi yake bi, in ya yanka ya yanka, ko kawai ya tafi magana gidan sarki. In sun gama idi na filin idi na ƙofar mata, shi kenan ya yanka kayansa, inda ana jona a rediyo.
أو ينحر.
Ko ya soke.
أعاد أضحيته.
Wanda duk ya haka kafin limami ko sarki ko mai sallah, to kai kafin si ya sake layya. Shi wanda zai ci ci zai kawai, ba dai cin nama ba ne. Kuma a zahiri ai kaga shi yayi. Ko da asuba din can yanka misali, a zahiri da safe kawai an fede, yara tsalle tsalle, mata murna su. To wai me ya canja ne? Daɗin naman ne ya canja, amma shari'a ba. Shi ba daɗi ne ya canja ba, ba wani magana an dai yanka, ga kai ga kafa ga shi an zubar da tumbi an yi waye me yayi layya, amma shari'a ta ce mu muna ganin ka akwai tamu. Wannan zahiri kai, shi Allah shine az-zahiru, shine al-batinu. Eh, Allah shine az-zahiru, shine al-batinu. Allah shine az-zahiru, shine al-batinu.
ومن لا إمام لهم.
Wanda ba shi da limamin da yake bi fa.
فليتحروا صلاة أقرب الأئمة إليهم.
To kirdaji sallolin garin da yake jagorori ne na addini. A kaddare yanzu ko duk an shiga midiya, yanzu ba wani magana kirdado, tabbas ce. Yanzu nan tsewar Arfa nan yanzu nan gata maka fa da inda ake yanzu. To yanzu maganar wannan tsohuwar fatawa ce. A da kenan wannan. Wannan a da kenan. Amma ba kaka koma gurin raƙumin nan ka ce nan ma a da ne. Tana nan kuna ma bebe. Eh.
وذبحه.
Da yankan sallar jagororin kusa da su da kuma yankansu, yankan shi jagoran.
ومن ضحى بليل.
Wanda ya yanka da daddare.
أو أهدى.
Ko ya ba da hadaya aka yanka da daddare.
لم يجزه.
Sam ba ta yiwu ba. To na azuba ma an ce kafin a tafi idi ba ta yi ba. Eh.
وأيام النار ثلاثة.
Kwanakin layya uku dai Allah ya bayar, da ranar 10 da 11 da 12. Shikenan. An gane yayi. Amma ranar jifa hannan. Eh, saboda ayyamin ma'adudatin ne nan. Amma dai yanka 10, 11, 12. Eh, amma jifa 11, 12, 13. Jifan farko ne 10. Can masu aikin hajji, nan masu layya. Dabba mun yi wannan karatun da ku yasa nake dungu. Yawa.
يذبح فيها أو ينحر.
Ake yanka a wannan kwanaki ko kuma ake sokewa.
إلى غروب الشمس.
Zuwa har faɗuwar rana.
من آخرها.
Eh, na ta ƙarshen ma.
وأفضل أيام النار أولها.
Abin da ya gaya ma wani tafsili ne a nan na malamai, amma dai duk da ba lokaci da ya ce la gurubi shamsi. Misali an ce kar ka yanka kafin liman, kar ka yanka da asuba. Ko to idan aka liman yanka, kaddara ƙarfe 10 yanka ko ƙarfe 8:30, to daga nan har wajen faɗuwar rana ka yanka a ranar. Amma dai idan an samu zawali, mukutarin azar ya shigo, al'aula ka bari.
Sai hantsin gobe. Abin da yafi ka bari sai hantsin gobe. To a nan magana hantsin gobe malamai suke magana nan, ko da daga bullowar alfijir ne ka iya yanka kayanka, tunda ba jiran liman za ka yi ba, liman ba zai da sake idi ba. Idan kuma ka yanka har dab da magariban ma ta yi a ranar farko, saboda ranar farkon ta fi rana ta biyu. Ranar farko ta fi rana ta biyu. Sai wasu malamai suka ce a'a, hantsin rana ta biyu, hantsin rana ta biyu lokacin da ake sallar idi misali irin ta jiya, to yin layya a daidai lokacin ya fi cikin wucewar zawalin ranar farko. Haka yake. Muje?
وأفضل أيام النهر أولها.
Mafi ficin ranar suka ranar farko, ranar babbar sallah kenan.
ومن فاته الذبح في اليوم الأول.
Wanda ranar farkon ma gaba ɗaya bai samu abin yankan ba, ko bai dawo ba, ko cinikin bai faɗa ba.
إلى الزوال.
Har aka samu, kaga ma ya zo gurin, har aka samu zawali.
وقد قال بعض أهل العلم.
Haƙiƙa sashin ma'abota ilimi, mu ma da magana su muka yi magana, ba da ka ba.
يستحب له أن يصبر إلى ضحى اليوم الثاني.
Da dai zai yadda, ba zai ce ai ya halatta har faɗuwar rana ba, sai dai in mutum dama ba dan Allah ba, san ajiya suna ta bambami mu yanzu kaman ƙofar gidan na a cewa yanka. To wannan ina gaya muku, ko saura minti 3 rana ta faɗi, saboda ya huta da bala'in hajiya zai yanka, ba zai saurari wannan karatu ba. Ko yara ai can gidan sa alhaji an yanka kaza kaza, ko an zo ana tauna ai bana alhaji ai ya faɗa, ya ji ballatana na ai ya faɗa kwata. To kawai sai ga gasa gasa ya zo dab da faɗuwar, zai bari gobe sai ce ai sabanin malamai ne ko yanka ya ce to ashe bai faɗa kwata ba, shike na shi buƙata ta biya. Amma nan duk karatu yana ciki. Na'am.
يستحب له أن يصبر إلى ضحى اليوم الثاني.
Ina ma zai haƙura, ya haƙura zuwa rana ta biyun nan, tunda zawali ya yi. To yanzu wancan ma na dab da magariba an yi magana, balanta nan zawali nan ka ji aka ƙarfe 1, kaga an wuce zawali. Wannan ƙarfe 2 aka, wannan ƙarfe 3, to can ma bai bari ba. Ce da ai musabi ne, in ka ga daman za ka wannan, ce to ai daman nan ta kai an so ne, in yayi can din ta yi, amma illa din yake nema na hakikatan ya bari sai gobe.
ولا Na'am.
Ila duha yawmin sani ko? Zuwa walhar waje gari.
ولا يباع شيء من الأضحية
Ba a sayar da komai daga layya, malam, ko ta ka ya ɗebi ladan nama a maimakon kuɗin fiɗa, layyarka ta ɓaci. Nan ta yi kwandam, sai dai ka ci nama ba kuma za a gane ta ɓacin ba sai ka je lahira. Tunda wannan dai naman dai na faɗa, gishirin ba canja zai ba da makin in an soya.
نعم، جلد ولا غيره.
Fata ko wannan nama ko kai ko kashi, aka zo ana sayar da kashin dabbobi masu ɗiban taki, wani ana saya ana bi saboda tsadar takin, sai wani ya ce ku sai na wannan, yana sayar da takin ko nawa karɓa ya lalata layyarsa, zai dai ci nama.
وتوجه الذبيحة عند الذبح إلى القبلة.
Ana fuskantar da abin yankawa zuwa alƙibla, kwanta da ita a hagu, kanta arewa zai kalla, kanta a sashi a arewa, ƙawahuwan a kudu, mu a nan, ƙawahuwan rago a nan kudu, kan a nan arewa. Ɗan adam kwan zai kwanta a kabari, kan ne a nan, ƙawahuwan a nan. To so ake a bambanta. Ɗan adam ana cewa ya kwanta dama, dan ya kwanta dama gaba zai kalla, ƙawahuwansa a nan. To shi kuma dabba ta kwanta hagu, shine bambancin, a kula da wannan.
وليقل الذابح بسم الله الله أكبر.
Mai yankan ya ce bismillahi Allahu akbar, shikenan, babu arrahmanir rahimi, dan ba rahama ka zo ka rago ba. Bismillahi kur, sai Allahu akbar, dan girman Allah. Kaka ce arrahmanir rahimi, inda magana zai ce tunda ka ce arrahmanir rahim sai dai ka sakan. Ai arrahmanir rahim ofishin rahama ce da jin kai, sakani to ka ambatan masa arrahmanir rahim. Na'am.
وإن زاد في الأضحية ربنا تقبل منا.
Eh, zai ƙara, in ya ƙara da rabbana taqabbal minna yayi.
فلا بأس بذلك.
Ba komai akan haka.
ومن نسي التسمية في أضحية
Wurin gunduma kenan, ka kira liman zai yanka ma layya, ashe kawai zancen zuci ke zauga masa wuka, ba basamala. Ba basamala, malam ya manta. Eh, ko yana cikin ya bata masa rai a ciki, ashe dan daru ne limamu. Ya zai yanka, ashe in yi riƙe waje dan kaza kazan idan na masa wuka da shari'a. Tukalu lam tukal ko?
ومن نسي التسمية في أضحية
Wanda ya manta da bismillah a cikin yankan layya ko ba layya ba, na hakika ko yankan gari, Za a ci in aka gano.
أو غيرها فإنها تؤكل.
Za a ci, za a ci. Manta yi.
وإن تأمل ترك التسمية
In ya bar yin basmala
لم تؤكل.
Ya ganganta, ba za a ci ba. Malamai sun yi tafsili fa ana karatun namu na karkarewa ne da suka ce in ya manta da basmala ya ƙi da gangan, to in nasa ne ba zai ci ba, in na wani ne za a ci. Ka san hikimar shari'a? Shi ba shi da abu layyan ne. Shi zatun da an ce kun dai sayo ko kun kirawo shi dai ko, to zai zo sai ya gama ce la ilaha illallah. Ya haka ya ce wallahi duk ragunan da aka yanka na manta ban yi bismillah ba. Ta ai shari'a ta ce mu ci. Mun gane ka mugu ne kai, so kake ka ce mushe ne, shari'a ta ce a ci. Kifi na ganin ka fa.
وكذلك عند إرسال الجوارح.
To ga shi dai karatun ya to haka na lokacin sakin jawari, kayan farauta, kare ne ko shaho ne wanda ake farauta, da basmala ake saki. Wannan za shiga tsarin mafarauta ne. Mu kwana a nan. Wajen basmala ake yanzu a saki kare. Yanzu tun da dai an ɗan tattaɓa a sama sama wajen layya ɗin, to alhamdulillah mu tsaya iya nan. Akwai masaloli da dama a ciki, amma dai mun faɗi kamar mafi girman su insha Allah. Na'am.
Dangane da sai da abin yanka.
Na'am.
Kuma ake tattaunawa akan yan zawiya wanda za su kawo fatu. Kuma sai ake cewa na nesa sa iya sayarwa su aiko da kuɗin. Ake tunani ko da matsala. Sai suke cewa to wani ya siyar ma ba wani ya siyar.
A'a.
Suke cewa to ai tunda ba amfani.
Ana gama magana malam. Su ai in sun sai sun turo da kuɗin, ai ba using suka yi da kuɗin ba. Ai zawiya suka sayarwa. Su yanzu kawai sun baiwa zawiya fata sadaka. Sun baiwa zawiya fata. To saboda haka fata ba za ta zo ba, sai suka yi wa zawiya aiki suka sayan mata da fata. Ba ma zawiya ba, da kowace mujtama'a, da kowane mutum. Zaka ba wani kaza, to wani na baka fata amma a yanzu ba za ta zo ba, amma an sayar da ita kaza, ga kuɗin kanan, baka ci komai a ciki ba kai. Yawa, ba wai iya maganar zawiya ko wata halka ko wata mujtama ba, kowane ne wannan babu laifi, babu laifi, babu laifi, babu laifi. Ba su suka sayar ba yanzu ai. Eh, ba su ci kuɗin ba. Eh, ai cin kuɗin shine matsala, ko kai amfani da kuɗin ko da ba ci kai ba. Ka san wasu masu dabaru an ce innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar maraya dan zalunci, inna ma yakuluna fi budunihim naran. To wasu a fahimta suka ci ai Allah ci ya ci, saboda haka bari mu tarkata kuɗin maraya mu sai turare mu shafa ko man sha ko wani abu dai sutura a sa, ai ka ci kawai, ko mota ka saya ka ci. To shi ma shine na'am.
Shi naman layya. Idan aka gama abin da
Naman layya za ka ci, za ka yi sadaka, za ka yi ajewa, za ka yi kyauta. Ko ba nan kake ne ba? Na ƙara ma da abin da baka tambaya ba. Ya ce ne tun da ya faɗi naman layya, ya halatta ka ci, ya halatta kai sadaka, kai kyauta, ko ya halatta ka ajiye, ya halatta ma ka ƙi cin. Kuma ya halatta fatawar marowata, kuma ya halatta ka ajiye kayanka ka cinye tas, amma wannan ba ma ba da ita a yanzu saboda marowata. Amma an kai hakan ta yi. Dan na ji Malam Khalil ma sai da ya tabbatar, ya ce kai malam kada ya ba da ƙofa.
Gaskiya.
Eh, ya halatta kai layya ka sata a gaba, ko silin ko mai ka gaba kowa ta yi alayya ba ma baka kyauta ba. Na'am.
Na'am ya ce.
Fadimul ba'isul faqir Allah ya ce.
Ko ƙani a almu'tar Allah da ya kawo wannan. Na'am.
A maganar aikin hajjin can. An ce watanni ne wanda suke
Alhajju ashhurun ma'lumat.
Na'am. To ya shehu, ya naga gaba ɗaya aikin hajjin kusan duka bai fi a yi sa a kwanaki 10 ba?
Saboda girmansa, ai gaba ɗayan aikin haji in za ka yi zallansa kwana 6 ne. Gaba ɗayansa a kwana 6 an gama shi. Saboda girmansa da darajarsa shi sa aka ba shi waɗannan kwanakin, kuma har masu alfarma kuma guda biyu aka ba shi, da Zulqa'ada da Zulhijja, kuma can har tun daga Shawwal, saboda ai ce aka kai shiri. Yanzu a shara'ance ko a hankalcen ma bayan shari'a, abin da wani har ya gama rayuwarsa, wani in shekara 80 zai a duniya bai ma shirin ba ya je. To sai aka ba shi gab na cikakken shiri, aka ba shi gab na cikakken shiri, alal aƙalla kwana 70. Eh, alal aƙalla kwana 70, alal akasari kwana 90. Dan akwai ƙaulani cin daga 10 ga watan Zulƙada an gama, koko daga iya 13 na suka ce a har ƙarshen watan Zulhijja. Amma dai ƙarƙarewa daga 13 ga watan Zulhijja an gama aikin haji. Amma kuma an kandamo masa kwanaki saboda ai shiri, saboda ka daɗa sani. Yanzu alasibil misali, da abin da yake da muhimmanci, yanzu misali jefa ƙuri'a, zaɓe, ba yana da muhimmanci a gurin 'yan ƙasa ba, a gurin masu neman mulki? Bari ake sai lokaci ya ƙure? Canja katin zaɓe, kamfen, rufe karɓar 'yan takara, wa ai so ake ka gane abin yana da muhimmanci ne. To a gurin Allah sai ku ɗan kwaikwaya.
Duk dai waɗancan na ragowar baya a shirye shirye dai, ba wai a je a fara aikin
Shiri ba a je a zauna ba ne. Duk waɗannan shiri ne. Yanzu wanda ya je Makka da ajiya ajiya aka fita tarwiya da shi, da wanda ya je ta zaman a can, duk sai jiya za a fara. Jiya aka fara, an tafi Mina, an je an yi azahar da la'asar, an je an yi garba, isha, asuba. Yanzu da safe